Mu duba wannan. Mutuwa wa'azi ne. Iyayenmu sun rasu, wani wuri 'ya'ya sun rasu, wani wuri yayu sun rasu, wani wuri kanne sun rasu, makwabta sun rasu, makwabta a gida da a masallaci da a ofis da a kasuwa. To mutuwan nan wa'azi ne, wata ran fa za ta zo gare ka, za ta zo gare, za ta zo gare shi. Za ka nemo a ci, za ka nemo a sha, za ka biya kuɗin makaranta, za ka ba da wajen zama, za ka biya kuɗin makaranta, za ka biya kuɗin magani, za ka kai su asibiti. To idan fa kai baka jin daɗin duniyar, amma samuwarka duk kuncin da kake ciki wasu kuma shine jin daɗin nasu. Ran da ku aka ce babu kai, to asirin su ya tonu. Shine akthiru dhikr hazimil lazzat. Annabi yake cewa wa ma zakarahu abdun fi dhiqin illa wasa'ahu alai. Annabi ya ce duk wanda ya ji duniya ta masa kunci, ya shiga damuwa na talauci ko abin da ya kama da wannan, annabi ya ce in ka tuna mutuwa ka gane fa cewa nan duniyar ma fitar za a je a sa ka a rami abun ne, sai ka ji kuncin ya tafi. Dan ka tuna me? Ka tuna kuncin rami da tambayar kabari da filin kiyama. Yace wa ma zakarahu fi sa'atin illa dayyaqahu alai. Babu wanda zai tuna kuma mutuwa yana cikin wadata face sai ya ji kuma duniyar ta yi me? Ta yi kunci gare shi. Ita mutuwa tana check and balance ne. In duniyar ta yi daɗi, mutuwa sai da zo ga maka fa daɗin nan ba dindindin ba ne ba, akwai ran da zaka bar duniyar ma. In ta yi kunci fa, mutuwa da ce ai no condition is permanent, ita ma duniyar zaka bar ta ai. To sai ka ji abin yayi sauƙi. To ita tsarin mutuwa kenan, duk minti ɗaya biyu ka tuna ta. Tunatan kuma shine mu ɗauki mataki, mataki kuma shine mu kula da marayun wasu, mu zama mu ne iyayensu. Idan muka yi wannan, to idan